Amma gaskiya na jima ban ga mutum kamar Alhaji Musa Haru ba. Dalili na na faɗin haka kuwa shine Alhaji Musa Haru ba mu da mutum kamar shi wajen taimakawa al'umma da amsar baƙi da taimakawa gajiyayyu da ba su jari da ɗaukar aiki da kuma karrama baƙi daga duk inda suke. Bugu da ƙari, yana ɗaukar nauyin masu ƙaramin ƙarfi domin ganin rayuwarsu ta ginu kamar ta kowa.
Ga kuma taimakon nakasassu wajen fitar da su don nema musu lafiya.
Aha, gaskiya ne.
Kwarai kuwa abokina, wannan haka yake, ni ganau ne ba jiyau ba. Don akwai mutum 25 wanda aka fidda ƙasashen waje domin su ƙara karatu.
Gaskiya ne.
Baya da haka akwai mutum 32 waɗanda suka samu aiki, aikin migration ta silar shi.
Masha Allah. Allah saka mai.
Sannan baya da wannan akwai mutum 18 wanda suka samu aikin civil defense. To ina ma ga zuwa kawo aikin 'yan sanda. Ai sai abin da.
Gaskiya ne.
To wannan a garin mu ma kenan. Ina ga faɗin zone ɗin Daura ga baki ɗaya.
Gaskiya ne. To kun gani, mutumin da ba gwamna ba, ba sanata ba, yake yin irin wannan ƙoƙarin. Ina kuma ga Allah ya sa ya samu wata kujera.
Sai abin da ya gaba.
Aha.
To ai Bature, bisa kan ƙoƙarin da wannan bawan Allah yake, da mutanen Daura zone za su gane, da mun ɗunguma ga baki ɗaya, da mun yi kira gare shi ya tsaya mana takarar kujerar sanata domin ya ceto mu yankin Daura daga cikin halin kakanikan da Muna cikin wani hali ba ƙarami ba.
Daga irin halin kakanikan da muke Wannan haka yake.